Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyo ne na yadda bayanai suke ta fitowa, yadda ake jigilar wa'innan kayayyaki na makamai daga Dammam, wato mashigar ruwa ko madatsar ruwa ta Saudiya, zuwa kuma Isra'ila. Idan dama kamar yadda muka faɗa a wancan rahoto cewa idan an rasa hanyar da za a bi a shigar da wa'incan makamai, Yamane sun datse hanya, to ana amfani da ƙasashen Egypt ko kuma Saudiya. Kun ga yanzu gashi an yi amfani, tunda an riga an rufe Rafa, ta yadda in an shigo da kaya ta nan za a shiga ta Rafa a tsallaka a je a ajiye su a cikin manya-manyan guraren da ake, ma'ana sansanonin soja da ake loda wa'innan kaya. To sai ya zama nan an riga an rufe saboda an matse 'yan Gaza wurin abinci, ba a ba su abinci, an rufe wurin. To ba hanyar da ta fi mai sauƙi irin su ƙara sauke shi a wannan Yumbo, bakin ruwa na kusa da wannan yankin na Madina. To gashi nan sun kawo wannan jirgi, gashi nan za ku ga an rubuta Dammam manɗagatu da Yumbo an rubuta a nan. To irin wa'innan gurin nan ake kawowa, ga motoci nan, manya-manyan tireloli irin manyan rufaffun nan, ga su nan wanda ake sa musu air condition a ciki, kamar irin za mu iya cewa irin na ɗaukar kifi ɗin nan. Ga su nan za ku gani wurin da ake loda irin waɗannan makamai, a zuba su a ciki a mota, daga nan kuma su ɗau hanya zuwa Isra'ila, daga nan kuma a loda su a cikin jirage a ci gaba da kashe yara. Waɗannan yara a bayan Allah da ake ta kashewa, wanda ake ta kashewa a Syria, da waɗanda ake ta kashewa a Lebanon, da waɗanda ake ta kashewa a duk wasu gurare da ake kashe al'ummar manzo Allah, musamman a Gabas ta Tsakiya. To kun ga yadda makamai suke ta shigowa, abubuwa suna ci gaba da ƙara fitowa. Allah, muna roƙonka ka ci gaba da tona irin wannan asiri don ya zama izina ga wasu waɗanda da suke da shakku akan waɗannan al'amura. To bayan kun ga haka, sai kuma mutum ya tunani akan yanzu waɗannan mutanen menene garantin da kake da shi akan abin da suke ɗora ka na addini? Meye garanti akan wannan? Meye garanti akan wannan? Har yanzu kana kallon baka samu shakku akan biyayyar da kake musu ta ɓangaren addinin ka ba? Ba wayanda suke da buri na kare addinin ba ne, suna da hikima ko suna da manufarsu ta yin abin da suke son su yi, da kuma cimma abin da suke son su cimma, da kuma tarwatsa gurin da suke son su tarwatsa, duk irin damar da suka samu. Kuma da yawa daga cikin irin waɗancan malamai suna da masaniya akan illar al'amarin, suna da masaniya a kai, sun riga sun shiga iya wuya ne, ba hali su fita. Wayanda kuma suka yi ƙoƙarin su fita, zai zama cewa kamar kun san sirrinmu ne kuma za ku bar mu, to dole ne ku mutu. Kuma a haka da yawa wasu suka mutu, duk da dai ba a san dalilin mutuwar wasu ba, amma dai mun bi abin a hankali a hankali a hankali, al'amura su gaba da fitowa. Duk wani wanda ya mutu ta wannan hanyar a baya ma, Allah zai tona asirin, kowa zai gani. Domin lokacin tonon asiri na sha faɗa, za a ga tonon asirin da ma ba a taɓa tunanin za a gan shi ba a wannan lokacin. Ku zura ido ku sha kallo, daga nan zuwa wata ɗaya abin da za ku gani tonon asiri wallahi ya wuce yadda kuke tunani. Saboda kullum abin matsowa yake yi, shi kuma Allah baya latti baya gaggawa, komai nasa akan tsari ke tafiya. Lokacin tonon asirin kullum ƙara matsowa yake yi, abin na fitowa a hankali a hankali, zai tona har kowa cikin kowa sai ya fito.